'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Da fatan mun lafiya, mun tashi lafiya. Jama'a, yau wani bayani ne zamu yi akan ɗan mining da ake na Satoshi. A halin yanzu Satoshi, jama'a da dama sun yi nisa a mining ɗinsa, mun sani. So amma akwai jama'ar da ba su san ma labarinsa ba, ba kuma su san yadda ake mining ɗinsa ba. Satoshi yana da matuƙar amfani kuma yana da matuƙar kyau, domin a halin yanzu a cikin Satoshi suna ba da Bitcoin, asalin Bitcoin da ka sani, kyauta a cikinsa. Amma fa lokacin da ka buɗe ka fara rijista, za su baka shine na sati ɗaya, za ka dinga higa kana yin claiming. After wannan sati ɗin za su daina baka shi, za su ci gaba da baka wancan coins ɗin da kake mining a cikin wannan exchanger tasu ta Satoshi. Exchanger ne mai kyau wanda suka gina ta, sannan sai suka mata wani coin nata. So a halin yanzu za ka iya zuwa ka yi downloading ɗin wallet ɗin exchanger, sai ka fara mining ɗin coin ɗin a ciki. So kamar yadda kuke gani, link ɗin nawa yana cikin WhatsApp. Bari yanzu in na buɗe WhatsApp ɗina za ka kalle shi. Zan shiga cikinsa don in buɗe in yi downloading ko in yi ma rijistan sa ko ga yadda ake. So kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin nawa. Mun gane? Ga shi nan link ɗin nawa, ga shi nan. So idan na shiga cikinsa haka, kamar misali haka, duk mai buƙatar link ɗinsa, wannan link ɗin, ya duba description na bidiyon nan, insha Allah zai gan shi. Zan ajiye shi a gurin. Sannan zan ajiye link na WhatsApp group namu ma ga mai buƙata, in ya duba ƙasan description na bidiyon nan, insha Allah zai gani, sai ya shiga don ya join. So kamar yadda kuke ganin, ka shiga link ɗin, abin da zai nuna maka shine zai nuna maka wannan fuska kamar haka. So abin da ake so a nan kai shine sai ka danna download app nan, sai ka danna shi don ka ɗauko app ɗin. So yayin da ka taɓa shi, zai nuna maka guri kamar haka. So sai ka zo ka taɓa downloading kawai direct abunka, sai ka taɓa downloading. So kamar yadda kuke gani, ka taɓa downloading, yanayin ƙarfin network ɗinka ne, sai ka ɗan jira shi. Yayin da ya gama downloading ɗin, a nan zai nuna maka ya gama. So amma kafin nan ina ƙara gaya muku, duk wanda yake son link ɗin nan ya duba description na bidiyon nan, insha Allah zai samu link ɗin ya biya yi rijistan sa. So halin yanzu kun ga ya gama mun downloading, kun ga ya rubuta mun open a nan gurin. Kawai abin da zan yi yanzu sai in danna ɗin open na shiga cikinsa. So yayin da na buɗe shi, za ku ga zai nuna mun kamar haka, sai na install ɗinsa. Yayin da na install ɗin shi, sai na saurare shi haka. Ok, to yayin da ya gama min installing, sai in danna open. Yayin da na danna open, zai buɗe mun fuskarsa kamar haka. Kun ga yadda fuskar app ɗin nan take. Kun kalla? A halin yanzu ku duba coins ɗin da aka yi listing a cikin exchanger, manya-manyan coins na cryptocurrency duka suna ciki. Amma a halin yanzu ba su fara ba da dama an fara saye da sayarwa a cikinta ba, saboda ba su gama mata shirye-shirye ba. Hatta shi kansa coins ɗin nata asalin na exchanger ba su gama shirye-shirye sun yi launching ɗinsa ba. So shi wannan shi yasa suka ba da mining ɗinsa ma domin a san shi sosai, yanda in suka yi launching ɗinsa shi ma zai yi mutunci, zai ɗan yi farashi a cikin exchanger. So wannan shine dalili na ba da wannan mining ɗin. Kuma insha Allahu mining ɗin nan muna tabbatar muku da cewa Allah da zai haifar da ɗa mai ido, domin wannan exchanger sun mata shiri mai kyau a halin yanzu da kuke kallo. So nan ku duba duk gashi nan, kun ga Bitcoin nan, ga Ethereum, duk wanda ya san Ethereum gashi nan, ga farashinsa, ga farashin Bitcoin a yanzu. Har ma idan coin yana tsada zaka gani, in yana araha a lokacin zaka gani. Tunda halin yanzu kun kalli su Ripple ga suna, su Bitcoin Cash su kun gani, su Litecoin, su Polkadot, duk ga sunan, ga farashin su. So amma abin da zaka yi a nan, in ka shigo kai, sai ka je sai ka taɓa nan gurin da aka saka mining ɗin nan, kun gan shi nan. So shi zaka taɓa. So yayin da ka taɓa shi, zai nuna maka guri kamar haka. Ok, sai ka danna start mining ɗin nan. Yayin da ka danna start mining ɗin nan, sai ka ɗan jira shi. So kun kalla ya rubuta, me ya rubuta a nan? Sai suka ce "Please log in." Misali in na sake taɓa mining ɗin, bari ku gani. Suka ce "Please log in", sai ka danna login ɗin kawai. Amma ko da ke sai ka danna login ɗin, in ka danna zai kai ka, zai nuna maka gurin da zaka iya ko kai register, ai sign up ko kai login. So yayin da ka danna gurin, ok, yana zuwa.
Ok, sai ka danna nan. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan gurin ya nuna. So amma bari in sake dawowa baya saboda gurin ya ɗan yi abu nan. So kamar yadda kuke gani, in ya nuna maka nan ɗin nan, sai ka danna nan gurin da aka rubuta "Me" ɗin nan. Yayin da ka taɓa shi haka, zai kawo ka gurin nan. In ya kawo ka wannan guri kamar hakan nan, kamar yadda kuke gani, kun ga a nan gurin ya rubuta "Click in to log in". Kun gani? Sai ka taɓa gurin. So yayin da ka taɓa gurin, zai kawo ka guri kamar haka. So in ka taɓa buɗewa, sai ka jera email ɗinka a nan kawai da password ɗinka. Idan kuma baka taɓa buɗewa ba, yanzu za ka buɗe sabo, sai ka danna nan gurin da aka saka register ɗin. Yanzu kun ga kamar haka na taɓa, sai suka ce to in sa Gmail ɗina. So yanzu bari ku ga, zan saka Gmail ɗina a gurin. So idan na saka Gmail ɗina, kun ga na gama sa Gmail na, sai in danna next. Gane? So in na danna next, sai in danna confirm. So yanzu yadda danna confirm nan, sun ce mun "Please enter verification code". Sun tura mun code akan Gmail ɗina. A halin yanzu zan je cikin Gmail ɗina don in duba wannan code ɗin, sai in dawo. Ko a saman screen ɗina man kun kula, ga Gmail ɗin, ga message na Gmail ɗin ya shigo, sai in taɓa shi. So yayin da na taɓa shi, zai buɗe min guri kamar haka. So abinda zan yi a nan gurin shine zan ɗauki wannan code ɗin. Ga nan code ɗin, kun kula kamar hakan nan. Bari in fito da code ɗin sosai yadda kowa zai gan shi. So kun kalli code ɗin, gashi nan sun ɗauko shi, kun kalle shi. So shi ake so sai kai copy ɗinsa, sai ka ɗan danne kansa da hannunka. Yayin da ka danne, zai nuna maka guri kamar haka. To sai ka je sai ka taɓa copy ɗin nan. Yayin da ka taɓa copy, sai ka yi minimize, sai ka koma ciki. In ka koma ciki, to ga ɗan gurin da ake so ka saka code ɗin, sai ka taɓa shi, sai ka danne shi da hannunka. Kaga ka taɓa shi, kamar gurin lambobi ya fito. To ba sa lambar da ka bi, sai ka ɗan danne shi da hannunka. To ga wani pasting ya fito a nan gurin, sai ka taɓa pasting ɗin. Kun ga key ɗin ya fito, yan lambobin. To sai kawai sai ka danna confirm ɗin nan, sai ka wuce. So kaga ka danna confirm, so sun karɓi Gmail ɗinka. So abinda za ka yi nan, sai ka sa password naka, sai ka yi confirm ɗinsa a nan. Abinda ake nufi da confirm, in ka jera password ɗin, to a ƙasa ka maimaita the same abin da ka rubuta a sama, amma ana so farko ka saka capital letter, babban baki kenan, kun gane? So second sai ka rubuta small letter. So gashi kamar haka na sa password ɗina. So sai ka sa alaman at a ƙarshe. So idan ka yi, za ka iya copying ɗin wancan password ɗin da ka yi, za kuma ka iya ka ƙara rubuta shi kawai direct ma, zai fi maka sauƙi, kamar yadda kuke gani haka. So kun ga na sake rubuta abin da na rubuta a can, sai in danna kawai register direct abu na. So yanda kuke gani, ina danna register, kun kalli ya kawo ni, ya buɗe min already. Yanzu hakan nan ina da wannan wallet ɗin. So kun ga already a nan gurin, kun kula, ga Gmail ɗina ya fito. So already na riga na buɗe. To abin da za ka yi a nan, sai ka danna nan gurin da aka saka mining ɗin nan, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa shi, kun kalla abin da zai sake nuno maka. In kuka kula, kamar ɗazu ya nuno wannan wuri kamar hakan nan. To abin da za ka yi, sai ka taɓa start mining ɗin nan. Kana taɓa shi, shikenan. Kun kalla me kuka kalla? Ya sa "Start mining, you need to complete the real name authentication phase." Okay, so suna so ka saka sunanka a cikinsa, asalin sunanka, sai ka danna verify ɗin nan. So in ka danna verify ɗin nan, so abin da ake so a nan, sai ka saka sunanka, ka saka asalin sunan da ka san kana amfani da shi. Kar ka je ka saka wani sunan da zai zo daga
Kamar dai yana nan kamar KYC sun sani shi.
Gane?
Saboda kun san exchanger ne, ana
abuna, sai ka saka sunanka.
Ana yin abun da ya shafi kamar KYC ta kafin a wuce.
So kamar yadda kuke gani, za ka iya sa NIN number ka.
Your passport number.
So za ka iya saka
So wannan dai passport number ne, kamar dai yana nan
da ake cewa ID card na jikin katin zaɓen ka. Kun gane? Wannan yana da kyau sosai, kar ku yi wasan abunan ɗinsa wallahi. Satoshi ne, suna ba da Bitcoin kyauta, suna ba da kuma asalin coins ɗin da suke wa targeting ɗin ya tashi zuwa yanzu. So a yanzu haka nan da kamar yadda kuke gani, za ka je sai ka kwafo NIN number ka haka a jiki. Kun kalla, suka ce driver license, kun ga suka ce passport ID number, suka ce driver license. To abin da za ka yi, sai ka je sai ka kwafo NIN number ka. Kun gane? So abin da ake so, sai ka je ka kwafo NIN number ka. So sai ka sa a gurin. Ok, sai ka ɗauko NIN number ka. So sai ka ɗauko ta.
Misali, zan yi kamar na tura kira da kwafe ta. So sai in danna haka, sai in yi kwafi ɗinta kamar haka, sai in danna, sai in yi kwafi ɗinta. So yayin da na yi kwafi ɗinta, sai na minimize, sai na dawo cikin Satoshi nan, sai in dawo, sai in yi musu pasting ɗinta a nan gurin. So yayin da na yi pasting ɗinta, kun ganta. So sai na danna start face verification call, sai na allow, sai na allow, sai na sake yin allow kawai.
To kamar yadda kuke gani nan gurin.
Position your face in the frame.
KYC.
Position your face in the frame.
A nan Cewa verification face.
Position your face in the frame.
So kamar yadda kuke gani, gashi na nuna fuska na, suka ce "Raise your head up." Kun ga na daga kaina sama. So za su ce ka juya kanka zuwa dama, amma da Turanci za su faɗa maka sai ka juya. Za su ce ka juya zuwa hagu, za su iya cewa ka buɗe bakin ka ma. Duk gashi nan kuna kallo a foton, abin da suke faɗa shi nake yi. Kun ga na juya kaina gefe kamar yadda kuke kallo. So ina cikawa, za ku kalli abun ya fito. Yana fitowa shi kenan, kawai zaka danna skip successful. So kana danna, za ka ga ya kawo ka gurin abin da kamar yadda kuke gani. Kana gamawa zai kawo ka nan guri kamar haka. So nan gurin za ka ga nuna maka verify already. So idan ya nuna maka verify ɗin nan, zai ka koma cikin abin da ake cewa ita wallet din naka. Yayin da ka za ka koma cikinta, in ka koma cikinta kamar haka, so kun kalla ya rubuta start mining, za ka iya taɓa gurin. Sannan in ka taɓa gurin, za ka ɗan bashi minti 5 ka fita zuwa anjima ko zuwa minti 10. Ka ga na taɓa mining, kun ga abin da ya rubuta mun start, kun kalla. So already, sai ka danna close ɗin can. So kamar yadda kuke kallo, nan shine fuskar da zai dawo da kai idan ka gama verification na face ɗin can na fuskar ka. So kamar yadda kuke gani, sai ka nan gurin da kuke kallo, misali kamar yadda kuke gani haka ba. So yana mining, amma zan iya fita zuwa anjima in dawo. So zuwa anjima kamar minti 10, minti 15, zaka dawo, zaka zo kai claiming din shi abin din, shi Bitcoin din. So kuna gani, kamar yadda kuke gani, idan na fita, wannan shine fuskar app din. Wannan shine fuskar app din, kun gan shi. Bari fito da shi gefe yadda kowa zai kara kallon sa. So kun kalle shi, wannan shine fuskar zaka kalle shi a cikin wayarka yayin da ka gama wannan abin da ake cewa KYC nan. So in ka gama, zaka kalle shi a cikin wayarka. So wannan gurin da kuke kallo zai nuna muku idan an jima kuka shiga bayan minti 15, zai nuna muku receipt a gurin, ya rubuta receipt, zai ɗan fito. So za ku ga kuna danna receipt, nan gurin za ku kalle ya nuna muku Bitcoin ɗin da aka baku. Nan kuma shine a account na Satoshi da kuke mining din, asalin coin din exchanger kenan. Nan kuma shine na Bitcoin. So kamar yadda kuke gani, nan kuma za ku ga yana karuwa, can ma za ku ga yana karuwa. So wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka bi ka buɗe wannan abun har ka fara mining ɗinsa kana tara shi. So yana da matuƙar amfani gaskiya, duk wanda bai yi ba ya fara, ya fara, ya fara, domin shi wannan da kuke kallo yana da bamban da sauran coins da yawa. Shi kafin ka fara shi sai ka yi KYC. Wannan shine abin da ya bambanta da shi, saboda ana so ka sama security sosai a account ɗinka kafin ka tara abu a cikinsa. A zo ana ce ma sai ka yi kaza za ka cire, sai ka shi duk ya sha bamban da wayannan da sun yi launching ɗin exchanger su. Za ka iya kaiwa wani coin ɗinka ma ka ajiye, ko ka ciro wani coin ɗinka ka munan daga cikinsa. So wannan shine babban mahimmancin da wannan exchanger take da shi na Satoshi. Sannan Bitcoin S suke ce mishi asalin coin ɗin.